Ina tunawa da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Suratul Tauba a yaƙin Tabuka, inda Rasulullahi Sallallahu Alaihi Wasallam suka wuce ta wani kwari, sai sojojin suka gudu daga wajen Annabi saboda maharba sun fara harbin bataliyar sojoji ta sama. Allah ya saukar a cikin Sura Tauba, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Idan ba ku taimake shi ba, to lallai ne Allah ya taimake shi. Kuna tsammanin yana buƙatar ku ne kafin ya zama sahihin manzon Allah? Kuma don galibin sojojin musulmi suna nan a kusa da shi suna kare shi, idan kuma ba sa nan, shin kuna tunanin zai gaza ne? Idan ba ku amfana da abin da ya zo da shi ba, kuma idan ba ku taimaki manufarsa ba, dama baya buƙatar ku kare shi. Idan kun kare shi, kanku kuka yi wa, Allah ya riga ya taimake shi. Iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini iz huma fil ghar a cikin Tauba. An riga an ci Makka. Don haka galibin yankin musulmai ne, kuma sojojin musulmai ba su taɓa kaiwa yawan irin na wannan lokacin ba. Amma a yanzu an yi artabu, kuma a zahiri waɗannan maharba suna harbin wuta daga sama, sai suka watse suka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a filin daga. Ya tsaya shi kaɗai yana cewa, a nan nabiyyu la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib, ni annabi ne babu tantama, ni ɗan Abdul Muttalib ne. Yana sanar da shi wane ne lokacin da wuta ta zo muku ba ku sanar da ku suwaye ba. Shi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ne mu je zuwa, abin da yake yi kenan. Kuma me Allah ya ce a cikin wannan ayar? Ya ce idan ba ku taimake shi ba, Allah ya riga ya taimake shi. Is akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini is huma fil ghar iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Yace kuna tunanin wannan ne karo na farko da ya kasance shi kaɗai a lokacin da mutanen Makka suka kore shi tun kafin ma ku musulunta, tun kafin ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, da mutanen Makka suka kore shi a sanda shi da abokinsa suka ɓuya a cikin kogo, sai ya juya ya ce wa sahabinsa, kada ka damu, Allah na tare da mu. Kuna tunanin wannan shine karo na farko da na taimaka masa? Abin da ake koya wa musulmi shine ƙarfin abin da muke yi baya kasancewa daga yardar ko goyon bayan mutane. Ƙarfin abin da muke aikatawa yana zuwa ne da yardar Allah, da taimakon Allah, da manufa bayyananna. Kuma taimakon Allah yana zuwa ga mukhlasin da mukhlisin, mutane masu gaskiya, masu tsarkake manufarsu, waɗanda suka bayyana manufarsu.